Jarumin zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga. In na kayar da shi kaga shi ya rashi ni zan hau karaga. Rabbana na riƙa gunsa ne na faka shi ya so ayi haka. Jarumin zamani, jarumin.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Na gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya garin?
Ya kake?
Lafiya kalau wallahi. Ya lamura?
Kai ya kai mun haka? Daga baka gyaran mota in ce maka ina da uzuri, amma duk inda zan neme ka na neme ka na rasa. Kuma yanzu kawai wucewa na zo yi ta nan sai in ganka a nan wajen.
Wallahi Alhaji kaga, wallahi kaga abin da yasa nake zuwa gareji. Na kai ɗayan motar nan ɗayan garejin mu gyara. Ba na son a ce na je garejin nan ka tarar da ina wani aikin ba aikin ka nake ba. Ba za ka ji daɗi ba.
Da Allah dakata, matsala wace iri? Da ka samu matsala ai sai ka kira ni tunda na gaya maka fita zan yi ai.
Alhaji ayi haƙuri.
Ha baka kyauta min ba gaskiya.
Ayi haƙuri.
Kai haƙuri.
A ba Ba damuwa.
Kai haƙuri. Ka tashi ka je ku gyara, ka gyara masa mota.
To ya, bara mu je.
Nan zancen banza ne ai. Akan wani batar mota ka zo.
Allah, Idan labaran ya zo ka ce ya same ni.
Zan faɗa masa ka je ka gyara masa mota da Allah.
Ba matsala. Oga ayi haƙuri.
Salamu alaikum.
Ga mutane an gama masa ayyuka sun ki zuwa su karɓi motocinsu. Ko sisi ba.
Ina ma rena min wayo wallahi. Kaga kai. Ya za a yi mun yi da kai zan zo in karɓi mota kuma ka san zan zo ƙarfe 12. Amma ka zo ka bar ni sai ihu nake ta yi kuma.
Alhaji dama kai nake jira, na gama komai, kai nake jira, kaga kiɗin hannu.
Yanzu ka gyara.
Na gyara.
Komai yayi normal.
Na gyara komai.
Ba na makullin.
Alhaji to ai akwai sauran balas mu da oga zai cika.
Ba dai kwastoman ka ba ne shi. To ba ruwa na wannan tsakaninku. Ko ka kira shi a waya ko kuma ya kira ka a waya.
Ai ya faɗa min.
Kaga ba na son maganar ka. Fito min da mota. Ka fito min da ita mana.
To.
Sauri muke muna kan hanya. Haba. Yara ne sai renin wayo, yara ƙanana sai ga an haifi yaro kwana 3 ya zo. Yana wani surutu.
Jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya
Ina ta so mu haɗu, haɗuwa ta yi wahala, sai na sa'a yau kin ce dama za ki je unguwa, sai ya ce to a ai na yi sa'a bari mu ɗan haɗu ta nan mu ɗan gaisa ko?
Wallahi.
To masha Allah, yanzu gashi kin ce ba za ki ci komai ba.
Daga gida nake fa. Na gode.
Ko lemo ko ruwa ba abin da za ki.
Alhamdulillah, na gode.
To masha Allah. Wayar taki me yasa ba a samun ki ne sometimes in an kira?
Matsalar network ko? Shi ne kawai wallahi.
Wannan wayar dai ya kamata a canza ta. Insha Allah za a canza miki wannan wayar domin mu samu ma mu dinga yin magana. Dan duk lokacin da na yi attempting in kira ki ina so in zo gida mu gaisa sai in ji wayar switch off. Amma ba komai za a canza ta. Sannan kin san na yaba da hankalinki gaskiya. Ina so in turo gidanku a yi magana domin iyaye su shiga cikin magana. Dan ina so na aure ki gaskiya inda hali.
Da farko dai na gode sosai. Magana waya ma na gode, Allah saka da alkhairi. Magana turowa kuma ina ga me zai hana mu ƙara fahimtar juna tukuna.
It's okay as you wish.
Magana zuwa gidanmu, mahaifina ya yi tafiya, sai dai idan ya dawo zan haɗa ku ku gaisa.
Ba ki da matsala. Yawwa, ina so in tambaye ki ni kam Abdul ya kuke da shi?
Abdul? Ƙanina ne.
Kai, Abdul, akwai rikici.
A ɗan rigima ne.
Akwai rikici.
Akwai ruɗu kam.
Anyway, to ba damuwa. Insha Allah sai na ji daga gare ki ko?
Bari in wuce.
Jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi.
Wato gaskiya na ji daɗin ganin ka wallahi. Kai rabon da mu haɗu ai za a ɗebi shekara 5 mu haɗu ba.
Allah sarki, wallahi yanayin rayuwa kenan.
Ya Katsina?
Wallahi alhamdulillah, sai gobe.
Kuna can abin ku shiru.
Wallahi muna nan waje da zani.
Ka san a nan fa sunan da ka sani da shi a baya daban fa, yanzu in ka kira ni da Abdul ba kowa zai gane, dan malam ake ce Wallahi Allah.
Allah sarki. Dan malam ake kiran shi.
Wallahi Allah. To yanzu yaushe kake sa ran za ka koma?
Wallahi ina sa ran a satin da nake so in Allah ya hukunta.
Allah sarki.
Wallahi. Satin da nake so in koma in Allah ya hukunta.
Kuna Katsina abin ku.
Wallahi muna nan gefe guda.
Kaga wannan mai abincin muna ta yi masa magana kawo abinci yayi shiru. Malam, kawo mana abincin mana. Baba?
Na baba ba wando. Dubna. Dole dakata dakata. Kuɗin nawa ka ɗebo ka zo ka zauna ka ci abinci tare da shi.
Wallahi ba haka ba ne ba.
Ni ban ci ba, kai ka ci.
Wannan fa dan mai kuɗi ne fa a Katsina.
Wa?
Dan mai kuɗi ne kuma tare muka yi makaranta da shi.
Kai kaɗai na fa kenan. Na ce ganin Musa ta ci mu a'a, kuma da haɗa ka da ƴan uwanka kuke aikin wayannan abokan aikin su ba bawon gidansu da kai za su zo su zauna ka dinga ci mu ko da kai dan na haife ka. Kai da kai da kake kuma.
Wallahi ba wajen Katsina ne.
Dan mai kuɗi ne a Katsina.
Za ga wanda mai kuɗi ni menene? Ni ma ina da daidai kuɗin ai. Ba ma ragon suna ba ne.
A kai wallahi.
Ko ba ma kan suna ba. To me zan ma da shi haka? Ina laifi da kai uban ka ne ni. Ko ban maka ba?
A kai.
Sai ya ki to yanzu wa isiya tsakanin kai da shi, kai ka sai abin da ko shi siya?
Ni saya baba.
Kai ka siya? To lalata mun shi zaka iya ka cuce idan zuwa gurin aiki kai koyi sana'a shi ne ka zo ka kashe mun zuciya. To ni ma bana zuwa nan in ci ballantana kuma shi. Cutar da ka muke nan to wannan da kake ganin ba mutum arziki ba ne. Ka ji na gaya maka mugun halinsa ni kai na yafi ƙarfi na, kuma ba wajen kowa ya samu halin ba, wajen uwarsa.
Baba, a taimaka.
Kai ba shi mutum banza mutum gobe shi ne ka zo ka sake baki zaka dinga cin abin da ban ci ba. Haka za a yi da kai.
Baba, baba, ayi haƙuri. Baba, kai haƙuri. Wallahi Allah ba, wallahi Allah ba, wallahi Allah, wallahi Allah abokina ne, wallahi abokina ne wallahi.
Haka zan bi ku ci amana ku.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri baba.
Ayi haƙuri.
Ayi haƙuri.
Ayi haƙuri.
Ayi haƙuri.
Wato ba za ba ka abinci ina can ba nake wace anya nake dan kai ne ko ba kai ba shi kai ne din kuwa.
Baba.
Eh.
Wallahi Allah wannan abokina ne, tare muka yi makaranta da shi. Mun daɗe ba mu haɗu ba. To shine ya kira ni ya ce zai shigo Kano mu gaggaisa, shine na ce zo nan mu dan ci abinci. Wallahi ba wani abu ba ne ba wallahi.
Kai.
Eh baba.
Abin da faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne baba.
Jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga. In ya kayar da shi ka
A. Wai kai ya kai kullum sai ka zo kana ta wani cin magani. Me yake faruwa ne?
Na rantsa da girman Allah ina gaya ma ko ka kiyaye haɗuwar mu da kai ko, saboda ka gani yaron ba ko ba ku san ni waye ba ko.
Waye kai?
Waye ni?
Wannan dai magana ba ita ta kawo ba. Ka zo ka yi abin da ya kawo mu.
Na fi ka fa matsayi a nan gurin, na fi ka matsayi, na fi ka yanci.
Ya haƙuri.
Daga nan gurin a yadda na baro garin mu na zo nan garin, nan gurin sai na mallaki wanda ya fi shi, shine target na wannan kuma sai wannan in ma baka sani ba ka sani.
Kana ke abin da ke cikin ka kenan shi ne kake amayarwa. Na gode ma Allah da na san wannan maganar.
In ka sani me za ka yi? Kai da ma na ji an fara shirye-shiryen za a koma wani gogareji aikin mota ba iya za ka can din ba ma ka kasa zama da babban kuma ballantana ma wannan.
Gaskiya ne.
Aikin banza, aikin wafi.
Gaskiya ne, na ji abin da kace.
Ba dole ka ji ba.
Na ji, gaskiya ne.
A kamar ce baka ji ba. A'a, ko za ka ga mai ne?
Waye dan mala a cikin ku?
Gashi nan kana gaishe mura ci.
Kolo! Zan zo waje kana fa mai guduwa.
Ya haƙuri.
Ka san waye ni ba ko?
Allah ka yi haƙuri. Ji mana.
Ka san waye ni ba ko?
Ji mana bawan Allah.
Ci uban shi.
Kai, idan ina waje ba a magana, ka gane ko?
Ya haƙuri mana bawan Allah, me ya zafi?
Kun har mai gidana zai ɗauki aiki ya baka, ka ƙi kai masa. Daman na ji labarin duk kafintocin cikin garin nan ba ku da cika alƙawari. Ko ba ka bane?
Eh to haka ne ba.
Ka gore shi a kawo
Za ka ji ko? Ko?
Kai haƙuri mana. Kai haƙuri mana bawan Allah.
Kai ɗin ma ko? Kana ji na? Yau yanzu ƙarfe na?
Yanzu ni ban da waya ma wallahi.
Yanzu ka sa a ranka yanzu ƙarfe 5:30.
Zuwa gobe ƙarfe 5:30 na gobe, idan har baka yi masa aikin nan ba, ka sa a ranka sai na sha jininka.
In Allah ya yarda wallahi zan ƙara a daren nan.
Ba sa ido.
Wallahi a daren nan za mu ƙarasa komai wallahi.
Ka tabbata?
In Allah ya yarda.
Ciwon ido na, ciwon ido na.
Ba ni wannan scissors ɗin. Ka san Allah, idan har baka yi masa aikin nan ba, kaga wannan scissors ɗin, sai na ciro hanjinka na sha jininka.
Wallahi a yanzu zan fara.
Ko baka ji ba?
A daren nan wallahi zan gama komai, ko bacci ba zan ba wallahi sai na gama. Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Na ƙyale ka.
Kai haƙuri.
Amma ka fara aikin yanzu.
Yanzu nan zan fara wallahi. Wallahi yanzu nan zan fara. Dama laifin
Kai kuma na dawo kanka, me kake cewa?
A wannan shine duk masifar da bala'in shi ya haɗa Shine nan.
Ci gaba da aikin. Shashashan banza, shashashan kai, ka ci gaba da
Kawo mana tip ɗin nan, kawo mana abin nan, ba matsala, yanzu a karasa to ba matsala, ayi haƙuri.
Duk kai ka haɗa wannan masifar da bala'in, duk kai ne nan gaba, shi yasa baka da amfani, shi yasa baban kuma ya tsare ka.
Wallahi lawan, kaga wannan tun wai da ka siya man ce har yanzu ga ta nan sai lallaba nake wallahi.
Nan ne gurin aikin ku?
Wallahi nan ne wajen aikin namu.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya yau din?
Wallahi mun gode Allah.
Ka jin daɗi?
Wallahi ba jin daɗi sai dai addu'a. Kaga wannan garejin nan shine garejin mahaifina, amma in ka ji miliyoyin da ake samu a wurin nan. Amma a kullum ni ne watsatse, kullum sai a tashi fa a kore ni a ban na fiya wata. Ƙarshe ma wani lokaci da fiya wata zan karya wallahi. Me wannan garejin a ce ba a samun wani abu. Kullum motocin da ake faka wurin nan, amma mahaifina sai zo ya kama ana yau a zage ni, gobe a zage ni, a kullum dai. Kawai dai Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Ni Abuja nan.
Mene?
Ah, abokina ne.
Eh, lafiya lau. Na gajiya. Baka tafi ya magana ma? Eh, lafiya lau. Dan Bano. Ana bugawa? Wannan shegen gashin har yanzu ka ki askiya ko? Kai yanzu baka rabu wannan kaddarar da ga maka iya da zuwa. Kai ina son magana da kai dama ina son ganka. Kai. Kan saki ganin ka.
Wayo wayo Allah.
Wannan yaron ba za a yi abin da shi. Idan kuma ka tasa wallahi tallahi za ka kare. Ka zo gurin nan sake bunƙasa shi ko wani abu kawo a sake sawa a kai mu ci gaba da kuɗa. Ka gane ko? Idan ma za ka kawo wasu ƴan uwanka guda biyu da za a haɗa dan su zama shida, na yadda sai a zauna a yi rubutu. Amma wani gaba ɗaya totally ma ni ko san da ka aika wajen da kake. Duk talauci na kai yaron ne ya dawo shi ya musiba. A kawo kayan siyar ido guduma ce. Ba na wata sai na siyo guduma ko zarto. Ka ji abin da ce mako? Ka je ka yi tunani abin da ya gaya maka. Wannan shine abin da eh.
Oga Nura, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu, alhamdulillah.
Ni ina ta buƙatar ka ɗan canza min wajen aiki kamar da ni garejin can kamar kullum fresh kake, ina buƙatar ka canza min sana'a wallahi.
Wato abin da yasa ba ka ga bana son na canja ma sana'a. Saboda ko da na je na samu mahaifinka da maganar, na ce ina son na canja ma sana'a, bai zama lallai ya yadda ba. Saboda duk abin da kake shi gani yake ba daidai kake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma fa yana da gaskiya fa.
Eh, gaskiya ne.
Alaikum Yana da gaskiya fa.
Amin wa alaikum salam. Gaskiya ne.
Yawa, barka.
Alhamdulillah. Wai ya kwana biyu?
Wallahi muna nan. Ai kwana biyu na ce to mutumin ko fashewa ta yi babu kai babu dalilin ka.
Ka ji wannan wai fashewa ta. Duk waɗannan da kake gani iyayen gidana ne.
To me zan ce?
Wallahi wannan kayan da kake gani ba gansu da jirwaye ba. Abin kawai ba a cewa komai, kiɗa nake ji garin nan.
To kuma manya kuna jin kiɗa? Dama ban sani ba.
Kai ka daina ce min babba, kawai alhaji rufin asiri ne, kawai mutum ci gaba da addu'a.
To shikenan, ku huta lafiya.
Allah na gode. Amma ka karo mu bawan Allah nan ɗaya.
Okay, to ba matsala.
Okay.
Kana ji?
Eh.
Wato ka ji irin abubuwan da yake gaya ma.
Wato
dole fa mahaifinka ya ki yarda da kai saboda yana da gaskiya.
Wato abin da yake faruwa ni ban ma san ma me zan ce ma ba. Mahaifina akwai siga da zan bi masa in Allah ya yarda zai yarda. Addu'a zan ci gaba da yi, ni kaina so nake a canja in canja wajen aiki. Wato abin nan yana bani mamaki wallahi. Ko mutum ya zo ya kama duka na kan wasu kujeru ba ma nasa wani mai gidansa.
Kaga abun nan na haɗa ɗaya sura ɗaya. Bari in yi ƙoƙari in haɗa wannan ƙwaya ɗayar kafin oga ya so, saboda gaskiya na fuskanci ba akwai matsala. A ga abokina nan ma ya zo.
Zamani masoyiya, kula da ni, karkiya da ni. Masoyiya, karkiya da ni.
Amin wa alaikum salam. A Oga Nura. Barka da yamma. An wuni lafiya? Ya gida? Lafiya lau wallahi.
Ana ta tattabawa ke.
Wallahi ana tattaɓa. Kujerun nan ne baba ya matsa min, na yi ƙwaya ɗaya sura ɗaya, ce lallai lallai ai ƙoƙari a ƙarasa.
Ai kai banda abin ka, ai laifin kai. Ya kamata a ce da ka san kana da aiki tun da wuri a ce ka fito. To amma baka fitowa da wuri.
Ni fa kaman bayanin da ka ji na faɗa ma. Na fi kusan komai fanni da a ce in yi fa, duk mutanen da ke nan sai dai su yi yan share su yi wani waye. Yanzu fa kaga wannan aikin yana zuwa zai ce ban ma yi ba. Wallahi.
Yanzu dai zuwa ne dai mu tafi da kai.
A haba da Allah, yau ne za mu tafiya?
Yau ne insha Allah.
Ka ce garejin nan na zan yi ban kwana da shi yau kenan.
A yau in Allah ya.
To ba matsala.
Amma kujeran nan ta yi kyau.
Wallahi ka ganta nan ni na yi ta.
Anya kuwa Abdul?
Wallahi Allah ni na yi ta.
To yanzu ga babban yaro ga shi ma tafiya ce ta kama mu. To shi yasa kafin mu tafi, shi yasa na ce da babban yaro mu zo na ɗauke ka. Idan muka je da kai can garejin ka gani, tun da Abba Ciyaman yana nan duk zai nuna ma komai.
Yanzu nan dai ba matsala gaba ɗaya. Ka to ai ba ma sai na je gida ba ko?
Banda abinka, ya za ka je gida? A hakan ka muka je kawai mun nuna ma komai zai yi. Idan muka nuna ma kawai sai ka.
Tunda daman ina yan kaba ina ɗoroyi, ai duk normal ne cikin gari. Sai dai matsalar yin dare ba mashin.
Kar ka damu. Insha Allah. Yanzu abin da za a yi mu je kawai.
Ok, to ba matsala.
Eh, zo mu je.
Amma kun ban gayan babanmu ba.
Ba matsala, ai normal.
Ok.
Abdul.
Na'am.
Lafiya ka zo nan ka kwanta gindin bishiya? Ka tafi gida ka kwanta mana.
A'a. Alami.
Kai ma dai Abdul, wallahi wani irin mutum ne. Yanzu kana jin daɗin bacci a haka?
Wallahi na gaji ne. Kuma wallahi zuwan kama nan wallahi wani mafarki nake wallahi. Wallahi mafarki nake wallahi.
Jiya mun haɗu da wannan mutumin, kun haɗu da shi?
Ah, Okay, Shagari?
Restaurant jiya muka haɗu da shi. Shagari.
Abokina kenan. Kai, wannan dan amana ta ne wannan gayan.
To an yi ma rabona da shi tun makaranta.
Allah
To shine ma nake ta tambaye shi ko kuna haɗuwa, ya ce a tabbas kuna haɗuwa.
Wallahi muna haɗuwa.
Yanzu ma wani tunanin zan ganka ba.
Ni ta inda nake jin daɗi mu'amala da shi ko? Kowane yanayi nake ciki. Zai ja ni ya gaya man gaskiya. Ni a duk duniya ina son ka gayan gaskiya ko zan haɗiye ka.
To ai shine zama na amana.
Wallahi.
Kaga in ka kula Shagari ai yana da hankali.
A
Kuma tun a makaranta ai shi zai fito ya gaya ma gaskiyar abu.
Gaskiya ne, a bayyane yana da hankali, amma ba a san me zuciyar abin da zuciyar ta tsara ba.
A'a, kamar kyakkyawan zato.
Ba matsala.
Idan an ce Juma'a da za ta kyau daga Laraba ake gane ta.
Gaskiya ne.
Mutumin da zai janyo ka gefe ya gaya ma gaskiya, to me kuma zaka zo kana kokwanton wai wani abu a ran shi?
Gaskiya gaskiya ne.
A'a, san ka da zargi ba kuma.
To ba matsala, ya jama'a. Ya ibada, ya aiki.
Alhamdulillah, ya aiki. Ya ce ma ai kana gareji.
Wallahi garejin ne yau ba aiki, kawai na yau nan.
To ai na so in same shi ma mu je garejin kuma ba dai mu haɗu ba, sai gashi na ganka.
Wallahi tallahi. To ya abubuwa?
Alhamdulillah, ya rayuwar.
Mu je na kai nan ko nan? Mu je
To nan zan yi.
Jarumin zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga. In na kayar da shi kaga shi ya da shi ni zan hau karaga. Rabbana na riga gunsa ne na faka shi ya so ayyaka. Jarumin zamani, Ya da ni masoyiya, kula da ni, karkiya da ni. Talaka bai kuɗi, rabbana ya nufa, dole ne ya yi haka. Samun ka jarrabawa rashi haka ma karkamance da haka.